Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarƙashi, alhamdulillahi. Gwamnan jihar Katsina fa Malam Umar Dikko Radda ya tashi tsaye tsam domin kawo ƙarshen 'yan ta'addan jihohin nasa na wato dai fa jihar nan ta Funtuwa da kuma dai fa Katsina da Kurfi da Zurmi da Ɗan Isa. Masu saurare, a halin yanzu sai ku gyara zama domin jin yadda wato dai gwamna Katsina Malam Umar Dikko Radda ya ware wato dai fa kuɗi kimanin naira miliyan 30,000 domin ganin kawo ƙarshen 'yan ta'addan jihar ta Katsina. Masu saurare, amma kai tsaye kamar nan zai gudanar rahoton nan za mu fatan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko tashar mu na farko da da kai mana subscribe da nan mana alamar da sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Tabbas masu saurare, gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya tashi kai tsaye kai da fata domin ganin cewa ya kawo ƙarshen 'yan ta'addan jihohin nashi na wato dai fa Katsina, sakamakon yadda masu saurare dama fa an bayyana cewa a jihar nan dai fa ta Katsina 'yan ta'adda sun yi tsamari. Don tabbas masu saurare, jihar nan ta Katsina kama daga wato dai fa hukumar ɗin local government ɗin nan ta Kurfi da kuma dai fa da Katsina da Funtuwa da kuma dai Daura. Tabbas masu saurare, 'yan ta'adda suna yawan kai hare-hare tare kuma da wato dai kwashe 'yan cikin ƙauye ana kai su cikin daji ko ba da kuɗi ko a kashe su. Tabbas masu saurare, a kaf cikin wannan gwamnoni na jihohin namu wanda suke fama da 'yan ta'adda, babu gwamnan fa da ta tsaye miƙe domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda sai Malam Umar Dikko Radda. Domin tabbas masu saurare, amma kuma ta ba kwanakin baya da ma masu saurare ya roƙi cewa Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar ta Najeriya a ƙara masa jami'ai da kuma dai wato dai fa ƙara masa ma'aikata domin ganin cewa ko ina fa a jihohin nasa ya samu tsaro tabbatacce. Domin tabbas masu saurare, inda babu wannan hanya ba babu fa wato dai fa yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan 'yan ta'adda a ƙasar ta Najeriya. Amma kuma masu saurare fa jihar nan ta Zamfara da Sokoto, tabbas masu saurare, su ma fa suna yin iya bakin ƙoƙarin su ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Tabbas masu saurare, Allah ya taimake mu a wato masu saurare a ce fa dai masu saurare wato dai kaf Najeriya babu wani ɗan ta'adda da ya saura. Yadda masu saurare muna fatan cewa yadda fa wato dai fa yadda masu saurare aka kawo ƙarshen 'yan Boko Haram da kuma dai fa wato dai fa ƙarshen 'yan ta'adda. Masu saurare, muna wato dai fatan cewa in Allah ya yarda sai an kawo ƙarshen 'yan ta'adda kamar kan wato dai fa kalan su Ado Aleru da su kala wato dai fa Bello Turji Kacalla da yaransa. Masu saurare, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima don kawo sai har labaran. Sai da mutan lafiya samu cikakkiyar imani, amin summa amin. Allah ya samu dace, mahuta lafiya.